Jam'iyyun adawa na ci gaba da wasa wuƙaƙensu domin tuɓe Bola Tinubu daga kan kujerar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Wani ɗan soshiyal midiya ya yi iƙirarin cewa Atiku Abubakar ya amince gwamnan Bauchi ya zama ɗan takarar PDP. An gudanar da binciken ƙwaƙwaf kan wannan iƙirari kuma gaskiya ta bayyana kan matsayar da aka ce Atiku ya ɗauka. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Tuni dai jam'iyyun adawa suka fara shirye-shiryen zaɓen shugaban Najeriya na shekarar 2027 bayan watanni 18 da hawan rantsar da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ana ta yaɗa jita-jita game da yiwuwar ƙawance tsakanin Sanata Rabi'u Kwankwaso na jam'iyyar NNPP da Peter Obi na jam'iyyar LP. An ce Atiku ya haƙura da takara. A kwanan nan ne wani ɗan soshiyal midiya ya wallafa a shafinsa na X cewa Atiku Abubakar ya haƙura da yin takarar shugaban ƙasa a zaɓe na shekarar 2027. Mawallafin ya ce Atiku da kansa ya amince da gwamnan Bauchi Bala Muhammad a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen. Sai dai binciken ƙwaƙwaf da shafin Dubawa ya yi nuni da cewa hotunan da ɗan soshiyal midiya ɗin ya yi amfani da su ba na yanzu ba ne. Atiku ya magantu kan takarar 2027. Bincike ya nuna cewa an ɗauki hotunan ne tun wata ziyarar ban girma da gwamna Bala Muhammad da masu ruwa da tsaki na PDP suka kai wa Abubakar a shekarar 2022. Paul Ibe, mai magana da yawun Atiku, ya ƙaryata wannan ikirari, inda ya ce yanzu Atiku ya mayar da hankali ne wajen warware rigingimun PDP ba zaɓen 'yan takara ba. Ibe ya buƙaci jama'a da su yi watsi da waɗannan rahotanni da aka ƙirƙire su domin cimma wata manufa, yana mai jaddada cewa Atiku bai furta irin wannan magana ba. Abin da bincike ya nuna, maganar cewa Atiku Abubakar da jigajigan jam'iyyar PDP sun amince su tsayar da gwamna Bala Muhammad a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2027 ƙarya ne. Hotunan da aka wallafa domin nuna cewa ikirarin gaskiya ne an ɗauke su ne tare da wallafa su tun a shekarar 2022 da ta gabata. Uwa uba kuma, a zantawar da aka yi da mai magana da yawun tsohon mataimakin shugaban ƙasar Paul Ibe, ya ce ko kaɗan Atiku bai faɗi makamanciyar irin wannan magana ba. Tuni dai wannan rahoto ya jawo hankalin 'yan Najeriya da dama, inda suka rinka tofa albarkacin bakinsu kan wannan wallafa da aka yi.